Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, na ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 105. Juyawa ta tana janta, ita kuma tana turjewa. Cikin ɗakin da suka fito ta koma jaye da ita, tana shiga ta ingiza ta ba tare da ta kula da cikin jikinta ba. Da sauran kiris ta faɗa kan cikin ba don ta riƙe ganin da ta samu damar ƙarasawa gabansa ba. Hassatuwa da tuntuni bata samu damar cewa komai ba, illa fargaba da ita ma cika mata ciki makiljin wace ce Falmata a matsayinta a gidan da kuma alaƙa mai girma da take da shi da zancen da suke tsakiyar yin sa ita da uwar gijiyarta da babu shakka Falmata ta ji komai. Tana shiga ɗakin ta rufe ƙofar, ta murza ɗan makulli da hanzari ta juya jin sautin mari da ya kara da ɗakin. Akan Falmata ta sauke ganinta wacce ta durƙusa akan gwiwar ta riƙe da kuncinta da Hajiya Mama ta zage iya ƙarfinta ta mare ta. Sake cakuma ta yi ta ɗaga ta tana sake cikwikwiye ta, ta ce, "Za ki faɗa min me kika zo yi nan wajen a daidai wannan lokacin, kuma wa ya turo ki? Me kuma kika ji ina cewa? Ko kuma sai na shaƙe ki kin mutu?" Falmata da zuwa lokacin hawaye ya gama wanke mata fuska, zuciyarta kuma ta cika ta da tsoro, cikin rawar murya ta ce, "Wallahi ban zo yin komai ba, kuma ba wanda ya aiko ni nan. Mantuwa ne na kasa gane hanyar komawa sashen da aka sauke mu, saboda tun da muka zo ban taɓa fita ba. Kuma kin ga idona wallahi bana gani mai kyau. Dan Allah ki yi haƙuri ku mayar da ni sashen da Hajja take." "Ƙarya kike yi, munafuka. Me ya fito da ke a daren nan idan da gaske dindimin kike yi? Baki bani amsa ba. Me kika je yi muna, me kika ji kuma na tattaunawa na ce? Kuma uban waye ce ki min laɓe?" Mukut Falmata ta haɗe yawun tsoro cikin rashin sanin takamaimai amsar bayarwa ta yi shiru. Cikin rashin sanin ta shirin da ta yi shi ya ba su tabbacin ta ji komai. Abinda suke gudun kuma yana gab da faruwa, wato fallasuwa asirinsu. Falmata bata ankara ba ta ji saukar wani marin kafin ta yi wani yunkuri ta ji saukar duka da dundu ta ko ina kusan gabaki ɗaya. Hajiya Mama bata hankalinta dai duka kawai take kai mata. Ihun da Falmata ta buɗe makogwaranta ta rafsa shi yasa Hajiya Mama dakatawa daga dukanta. Idanunta jajir ta juya ga Hafsatuwa ta ce, "Hafsatuwa, ta ki ɗauko mini wuƙa mai kaifi ki kawo mini." Da gudu Hafsatuwa ta miƙe daga durƙusan da ta yi ta ce ta fita. Can kukan Falmata ya tsaya, ta shiga ware idanunta da ganin su ya sake yin ƙasa saboda kukan da take yi. Ta fara taku tana laliban hanya, so take yi ta yi wani yunƙurin tseratar da kanta. Fisgo ta Hajiya Mama ta sake yi ta warɓas da ita a bakin gado, da muryar da take cike da bushewar zuciya ta ce, "Kwarmato kike yi mini, kina son tara mini jama'a. Yarinya, ba ki sanni ba ne, amma za ki sanni daga lokacin da na guntsile miki harshe." Cikin neman agaji Falmata ta zube gwiwata a ƙasa daidai da dawowar Hafsatuwa da take riƙe da wata sharbebiyar wuƙar yanka dabba a cikin kubanta. Hawaye ta tsiyayo mata, ta haɗa hannuwanta biyu da sigarin magiya tana cewa, "Hajji, dan Allah ki haƙuri ki bani na tafi. Wallahi duk abin da na ji ba zan faɗa kowa ba. Wallahi ba zan faɗa ba. Ki ji tausayina, ki ƙyale ni ko dan abin da ke ciki na." "Kin min shiru shegiya, ki min shiru shegiya. Ina ruwana da shegen cikin ki? Karna kuma ji kin kira ni da suna Hajja Hajja ba. Faɗa min me kika ji ana cewa. Maimaita min, idan kuwa kika min ƙarya sai na yanka ki, billahi azim." Tiryan tiryan Falmata ta maimaita musu hirarsu kamar yanda ta haddace a kanta, ba kalma guda da ta manta. Duk a ƙoƙarinta na son su yi mata afuwa bata tsaya da bayani ba, sai da ta dire sannan ta ɗora da cewa, "Wallahi shikenan abin da na ji, kuma na yi alƙawarin ba zan faɗa wa kowa ba." Sai dai tunaninta ya tsaya ta lokacin da Hajiya Mama ta yi wata gajeriyar dariyar da take bayyana irin halin ɗimuwar da take ciki. "Bayan duk kin ji wannan sirrin nawa da mutane uku ne suka san shi bayan ni a bayan ni ɗin duniya, sirrin da 'ya'yan cikina ma ba su san shi ba, sirrin da yake ginshiki na rayuwata baki ɗaya da na ta'allaka duk wasu nasarori na akai, shine kike tunanin zan barki ki tafi? Na barki ki tafi ki yi rayuwa a cikin gidan nan ɗauke da sirri na a hannunki? Ko a hankali irin naki na dabbobi hakan abu ne da zai yi yiwu? Wata dariya ta sake yi kafin ta ce, "Yarinya, wannan ba mai yiwuwa ba ne. Dole na yi abin da zai sa na kuɓutar da sirri na da yake hannunki." "Wallahi Hajja, ba zan faɗa wa kowa ba," Falmata ta furta hakan tana sharar hawaye da rigarta. "Ni da kaina zan goge shi daga kanki, ko da kuwa a ce hakan ba zai samu ba, sai na raba kanki da gangar jikinki ne." Hausatu ban wukar nan. Da sauri ta miƙa mata, ta sake komawa tana sake jan labulen windows ɗin ɗakin. A hankali Falmata ta ɗago kai, zuwa lokacin ta karaya cikin ranta ta sadakar mutuwarta ta kusanto. Idanunta ta sauke akan Hajiya Mama, tana jin yadda zuciyarta da kwakwalwarta ke adana hoton kamannin fuskarta a matsayin matar da za ta raba ranta da gangar jikinta. Fitsarin da take riƙewa ya kubce ya shiga bin kafafunta lokacin da ta sauke ganinta kan kakkarfar wukar da Hajiya Mama take jujjuyawa a hannunta. Wani murmushin mugunta Hajiya Mama ta mata kafin ta ke nake ji ke kina ji na? Cikin mutuwar jiki likis Falmata ta gyaɗa kanta. "Kina da zaɓi biyu: ko dai na yanka ki a yanzu na kai na karki na kar banza, na sa a ɗau gawarki a yasar, ko kuwa ki yi duk abin da na ce da ke ba tare da gardama ba. Sannan ba kuma na san na sake jin tashin sautin muryarki ko numfashi mai ƙarfi kika ja, sai na yanke miki hanci, bare bare ta kai ki ga magana. Babu makawa za ki tsinci harshen ki a ƙasa. Kina ji na ko?" Da sauri ta sake gyaɗa kai, wasu sabbin hawayen na sake tsinkayo mata. "Hafsatuwa, ki je ki kawo mini rigar bayu bayu da mayafi." Kafin ta rufe baki Hafsatuwa ta yi waje. Nisawa Hajiya Mama tai tana karkaɗa kafa cike da izza da mugunta ta ce, "Yarinya, duk abin da kunnuwanki suka jiye miki na kaddamar, ina kuma kan gabar shirya wasu game da surukarki da shi kansa mijinki, haɗa da yar uwarki gasken gaske, haɗi da yar uwarki gasken gaske ne. Ki kuma tabbatar zan iya yin abin da ya fi haka a kanki muddin kika yi kuskuren yi mani gaddama ko da sau ɗaya ne. Ɗauke idonki daga kaina, fitsararriya, kin wani tsatsare ni da ido, uwa budurwar mujiya." Ta ƙarisa zancen da tsawa da hargagin da ya sa abin da ke cikin Falmata murɗawa. Da sauri Falmata ta sunkuyar da kai tana jin tausayin kanta na kawo mata na kanta na kawo mata. Ita kuma irin tata kaddara kenan, mutuwa a hannun wannan azzalumar matar da ita da abin da ke cikinta, domin zuwa yanzu ta tabbatar babu wani mai tseratar da ita sai fa Allah. Dawowar Hafsatuwa riƙe da wasu tsumokara ya sa Falmata sake tsorata. Kad dai toshe mata hanci za su yi su hana ta numfashi har ta mutu. Saukar tsumokaran a jikinta ya sa ta ɗago kanta a firgice. "Ki tashi ki saka kayan nan da gaugawa." Babu yadda ta iya, haka ta lafta waɗannan kayan akan na jikinta, tana yi tana yunƙurin aman da yake taso mata sakamakon tsami da ɗoyin datti da kayan suke yi. "Ki yi lulluɓi da kyau ki biyo ni a baya. Muddin kika yi wata alamar da ta sa aka gane akwai wani abu, wallahi kafin ki farga na soke ki." Haka suka dinga ratsa sashe-sashe na gidan suna cin karo da bayu tsilla-tsilla da suke zubewa su gaishe da Hajiya Mama. Har suka dangana da wani sashe da ya fi kama da kango da yake can kuryar gidan, daga shi sai makabartar da take cikin gidan ta ɓaryar dama. Da wani ɗan makulli Hajiya Mama ta yi amfani ta buɗe ƙofar ainihin tangamemen falon da yake cikin sashen. Ta ingiza Falmata, wacce bata kai ga sanin cewa falon ya shiga ƙasa ba, don haka tana jefa ƙafarta ta faɗa ciki, ta gurje ta gurɗe a ƙafa, ƙiris ya rage ta faɗa a kan cikinta. Allah ya sanya ta tokare ƙasa da hannuwanta. Lokacin da ta ɗago kai bata iya ganin fuskokin Hajiya Mama da Hafsatu saboda duhun da falon yake ɗauke da shi. Da raunanan idanunta hasken yake shigowa daga can harabar gidan yayi kaɗan su iya gani tare da shi. Da dallare mata ido da hasken wayar hannunta da Hajiya Maman ta yi yasa ta saurin rintse idanunta kafin ta buɗe su da sauri jin abin da Hajiya Maman take cewa.
A nan za ki ci gaba da zama har zuwa lokacin da zan gama yanke hukunci kan matakin da zan ɗauka a kanki. Idan kika yadda kika so, to hanyar zama salin alin ba tare da kin yi a wani motsin da zai sa a san kina nan ba. Wataƙila na iya barin ki bayan na kafa miki sharuɗɗan ci gaba da rayuwa a gidan nan. Muddin kuwa kika yi yunƙurin yi mini motsi ba da zai sa a san kina nan, wallahi wallahi ni ina iya kashe ki da hannuna kuma na sa a batar da gawarki. Da haka ta juya da sauri suka fita da ita da Hassatu daga inda Falmatan take yashe. Tana iya jiyo sakala dan makuba da aka yi aka kulle ta ta baya kafin ta fara jin sautin takun sawayensu akan busassun ganyayyakin bishiya suna barin wajen, har dai zuwa lokacin da sautin su ya ɓace a kunnuwanta. Wani irin karkarwa tsokar jikin jiki zuwa gundarin zuciyarsu ta shiga yi na tsananin tsoro da firgicin da ruhin take ciki, kafin da wani irin sauti ta fashe da kuka, ta shiga rarrafawa da hannuwanta da ta ga gwiwata zuwa inda take tunanin nan ƙofar take. Lokacin da ta yi karo da bango, da hannuwanta duk biyu ta shiga bugun bangon cikin ɗimuwar rashin fahimtar ƙofa ce a wajen ko kuwa jikin bangon ne. Washe gari da asuba a masallaci, bayan sun idar da sallah, mai martaba tare da Yusufa yana biye da shi a baya. Kai tsaye sashen mai martaba suka yi wa tsinke domin ganawa ta musamman. Mai martaba yana sake tambayarsa yanayin lafiyar jikinsa, shi kuma yana amsa masa da cewa yana ci gaba da samun sauƙi sosai. Bayan sai isa turakar mai martaba, Yusufa zai zauna daga gefen shimfiɗar da yake kai, ya ce masa, "Da wannan kusa da ni mu tattauna," yana masa nuni da kan shimfiɗa kusa da shi. Da jin daɗi mai yawa Yusufa ya matsa kusa da shi. Gyaran murya mai martaba ya kafin ya ce, "Yusufa, wani mataki kake ka ɗauka bisa ga waɗanda suka ha'ince ka?" Shiru Yusufa ya kafin ya ce, "Ranka shi daɗe, dukkanin hukuncin da ka zartas." Shiru mai martaba ya kafin ya ce, "Ubangiji mai yawan yafiya ne, yana kuma ƙaunar bayansa masu afuwa ga junansu a duk lokacin da aka zalunce su. Shi yake tanadawa adalai taimako da kiyayewa, wato mutane masu aminci babu wani mugun abu da zai same su, amma mugaye ba za su sami komai ba sai wahala bayan Ubangiji ya bar su da kansu. Kada ka ɗaukar wa kanka fansa, ka dogara ga Ubangiji, shi zai yi sakamako." Yusufa da ya yi shiru yana sauraron sa, jin ya dakata ya sa shi ɗago kansa a nutse. A kalaman mai martaba ya fahimci shawarar da ya bashi cikin hikima, ransa kuma ya sanyaya daga zafin da yake masa a duk lokacin da ya tuno da abin da aka masa. Don haka sai ya ce, "Na yi musu afuwa, ranka shi daɗe, amma ita ban iya sake riƙon aurenta, zan sauwaƙe mata daga can ta yi can yankin su. Muhammadu kuma zan tafi mu dawo tare." Madalla da kai Yusufa, yanda kai afuwa ga 'yan adam da suka maka keta, kai ma Allah shi maka afuwa bisa tarin laifuffukanka. Amin amin baba. Murmushi mai martaba yana jin ƙaunar ɗansa na kawo masa, tabbas zuciyar wasu sassauƙa ce mai yawan yafiya. Yaushe za ka tafi Niyami domin kawo ƙarshen zaman su a maƙargama, ko kuwa saƙo za a aika musu? Da kaina zan je domin na sanya hannu a takardar da zai sa a sake su, sannan ita kuma zan sahale mata aure na. Cikin kwanaki 2 masu zuwa zan tafi. Kafin tafiyar ka a sanya a tattara kayan ita wannan ɗiya a kaita da su garinsu. Shiyarta kuwa ni da kaina zan sa a shirya shi ga ita ɗiyar da muka amso amanarta daga ƙasarsu insha Allahu. Ita tana cikin amintattunmu. Allah ya ci gaba da baku kariya ga baki ɗayanku, ya kuma dawwamar da zaman lafiya tare da zuri'a masu albarka tsakaninka da matayenka. Wani irin farin ciki Yusufa ya ji yana ratsa shi, jin cewa ashe mai martaba da kansa ya sa aka dawo da Falmata, har ma kuma gashi zai sa a shirya mata wajen zama a gidan. Hakan yana nufin samun yanci tare da tabbacin zamansa har abada da Fatima. Idan haka ne, yana godiya ga Allah da duk wasu hatsarurruka da ya tsallake tunda ya tsira da Fatima Zara. Amin, nagode, nagode ranka shi daɗe. Allah ya ƙara girma tare da nisan kwana. Allah shine abin godiya Yusufa. Sun jima suna tattaunawa, mai martaba yana bashi shawarwari cikin hikima tare da yi masa nasiha har hantsi ya ɗaga lokacin zaman fada ya gabato. Tare suka yi karin kumallo kafin ya yi bankwana da mai martaba, zuciyarsa cike tab Da farin ciki gami da natsuwa ta musamman. Tabbas wanda duk ya yi dace da iyaye na ƙware ya samu rabi na daga nasarar rayuwarsa. Gefe guda yana sake jin haƙaƙewa akan rabuwa da Maimunatu bayan ta amsa masa tarin tambayoyi da kullum yake bitar su cikin ransa tare da burin yin amsa daga jin amsa daga bakinta. Ba koma bai koma sashen su ba, sai ya zarce shiyar Hajiya Umma, zuciyarsa cike da ɗokin son ganin fuskar Falmata a hasken ranar da ta fara ɗagowa. Yana da tabbacin a shiyar Hajiya Umma a nan aka yi mata masauki. Abin mamakin da ya tarar lokacin da ya riski falon Hajiya Umma bai wuce ganin ta tare da Hajiya Mama da sauran 'yan uwansa baki ɗaya, ciki har da 'yan ɗakin Hajiya Mama, duk suna karin kumallo tare. Hakan sosai yake sabon lamari a wajen su baki ɗaya. Cike da jin daɗin ganin sa haka a tare, ya ƙarasa falon kai tsaye kusa da Hajiya Umma ya zauna yana gaishe ta kafin ya juya ya gaishe da Hajiya Mama, wacce ta amsa cikin nuna tsantsar farin ciki kafin ta ɗora da tambayar sa ƙarfin jikinsa. A ƙarshe ta bi shi da wata doguwar addu'ar da ya sa zuciya Hajiya Umma haske, har ma ta fara samun 'yar natsuwa a kanta karo na farko. Fuskar ta ta cika da annashuwa tana amsa jerin addu'o'in da Hajiya Maman ke yi da wata irin kulawa da ta zarce ka'ida. Hajiya Mama ta ce, "Yarima magajin sarki, me zaka ci a zuba maka?" Da jin daɗin kulawar da take masa da ɗan ya ɗan yi takaitaccen murmushi kafin ya bata tabbaci tare da mai martaba suka yi karin kumallo. Wani murmushin yaƙe ta ta ja bakinta ta yi shiru sakamakon wata kibiyar baƙin ciki da ta ji ta soki ranta. Salamar da Hajja ta rankwaɗo daga bakin ƙofa bai sa wasunsu sun tsagaita daga hirar da suke ba. Sai fa Yusufa da Hajiya Mama su ne suka yi hanzarin amsa sallamar da su biyan dama kunnuwan su tarwai yake ga sauraron mai iya shigowa a daidai lokacin. Daga inda Hajja ta saba tsuguna ta gaishe da Hajja Umma, yau ma daga nan ta yi gurfano ta miƙa gaisuwarta. Hirarrakin su suke ci gaba da yi, ba wanda ya kula gaisuwar Hajja bayan ita Hajja Umma da ta amsa sama sama, sai fa Yusufa da ya amsa a mutunce cikin girmamawa. Jimma Hajja ta yi a zaune tana juya zancen da take tafe da shi a ranta na rashin ganin Falmata ko sanin inda take a tun yammacin jiya, wanda ba ƙaramin tashin hankali ya jefa ta ba, domin kuwa ko bacci ta baccinta rabi da rabi ta yi, duk kuwa da cewa wani ɓangare na zuciyarta na shaida mata cewa Falmatan tana tare da Yusufa ne. Tsakanin mata da miji, bare ma a haɗa dai dai da 'ya'yan zamani. Sai dai ganin Yusufa a yanzu shi ɗaya ba tare da Falmatan ba yasa ta ji cewa gara kawai ta tambaya domin samun tabbacin da zai bata natsuwa. Don haka ta gyara murya kafin ta ce, "Ranka ya daɗe Yarima, in ce dai Fatima ta kwana lafiya? Domin kwana 2 tana fama da ciwon ƙafafu. Na saba mata tausa da asubar fari saboda ta ɗan ji dama dama." A ɗan jahilce Yusufa yake kallon Hajja kafin ya ce, "Hajja, ina ita Fatima ta fita da safe haka, ita da ba ta cika lafiya ba?" Kalamansa sun zo daidai da bugawar zuciya Hajja. A take ta ji wani tashin hankali mai girma yana durfafarta. Cikin ruɗewa ta ce, "Ha, ai tun jiya bayan ta shigo nan domin taryarka bata sake komawa ɗakin da aka yi mana masauki ba. Ban sake ganin ta ba. Yau Fatima bata kwana a ɗakin da aka sauke mu ba, ban kuma san inda take ba." Hajja ta ƙare zancen da baza hannuwanta biyu cikin tashin hankali. Ho, Yusufa ya furta hakan cikin ƙaraji tare da miƙiya akan kafafunsa, da hakan ya ja hankalin duk sauran mutanen da ke ɗajan bayan Hajjiya Mama da daman tuni take sauraron bayanan Hajja. Muryarsa cikin tashin hankali ya ci gaba da cewa, "Hajja, wani zance ne wannan? Ina Fatima ta kwana? Tare da wa aka gansu sun fita? Ina kuma suka tafi?" Watsa hannuwa biyu Hajja ta kuma yi kafin ta ce, "Allahu shi ya bar wa kansa sani, ni dai ba shakka ban san inda ta tafi ba." Cikin natsuwa Hajja Umma da zuwa lokacin ta je abin da Hajja take cewa, ta dubi Yusufa, "Menene ya faru?" Ta tambaye shi. Wani ɗan taku ɗaya biyu ya yi kafin ya ce, "Fatima ce ta ɓace." Ubbo ta furta hakan kwam to sai dai kun yi haƙuri. Wani yare ne ban san ya zan karanta shi ba, amma Ubbo ta furta hakan tana tsare Hajja da ido kafin ta ɗora da cewa, "Kuma sai dai idan da kanta ta yi wani wurin." Hajiya Mama ta murguɗa tare da cewa, "Wai me ya faru? Wace ce Fatima?" Damuwa na bayyana a fuskar Hajiya Umma ta ce, "Diyar Najeriya da Yusufa ke aure ita ce ta bata, ban ganta ba, ba a ganta ba." Salatin da Hajiya Mama ta ya Hajiya Mamatai ya sake dilmiyar da Hajja da Yusufa cikin ƙarin wata damuwa kafin ta ce, "To ina ta tafi? An kuma duba ko ina ba a ganta ba? Bai fa kamata a zauna ba, a yi umarni masa a fantsama neman ta cikin gida, ba a rasa inda ta yi ba." Kafin a ɗau wani lokaci baki ɗaya bayi masu ɗauke da alhakin tsaron gidan sun fantsama neman Falmata lungu da saƙo na gidan ƙarƙashin umarnin Biya Muraɗi. Kasa zama Yusufa ya kama hanyar komawa sashensa, zuciyarsa cike da fatan zuwa ya tarar da ita a inda jiya ta shiga ta ɓuya. A bakin ƙofar sashen duk suka ci karo da Siyama, wacce ta ci kwalliya cikin riga da zani na wani sassalƙan leshi, sai zuba ƙamshi take yi, fatar ta na ƙyalli. Da fara'a ta tare shi, zuciyarta da ko da yaushe ke kwaɗayin ganinsa tana cika da farin ciki. Sai dai ga mamakinta bai ko saurare ta ba, ya wuce ta da sassarfa da alamun rashin nutsuwa a tare da shi. Da sauri ta taka ta bi bayan shi, bayan ta ɗauki Yumna da ta san ba za ta iya saurin ba. To masu sauraro, duka ina ga nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.